Jama'a, salamu alaikum. Da Allah kafin a tafi a ɗan jira, akwai saƙo daga mai bawa shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu. Ya ce mu sani, mu iyaye kuma shugabanni a cikin lungunanmu da unguwanninmu da gidajenmu ma, aikin farko na tabbatar da tsaro akan me yake? Mu za mu sanya ido, mu kasa kunne don jin abin da yake faruwa da gano shi. Kuma duk wani yunkuri na sakin layi ko wata barna, idan mun gani, mu tashi tsaye tsayin daka, mu takawa abin birki, mu murƙushe shi. Wanda kuma ya gagare mu mu daƙile, to mu gaggauta mu sanar da hukuma. Sanar da hukuma kamar mun sanar a kunnensa ne, kamar shi muka gayawa. Hukumomi za su yi abin da ya dace. Duk inda muka ga matsala, kar mu duba wannan nawa ne ko wannan na wane ne ko wani karama ce matsalar ko kuma a'a, duk girmanta duk kankanta ta, mun ganta mu tashi tsaye. Ya ce babu wani mai kashe mutane ko wanda yake kaiwa masu kashe mutane rahoto ko yake da haɗin baki da su da zai zama namu, ba mu da alaƙa da shi. Wajibi mu taimaka wa jami'an tsaro da bayanai da duk wani rahotanni, sannan mu saka ƙasanmu a cikin addu'o'inmu. Kuna kallon fa inda abin yake faruwa, mu saka ƙasanmu cikin addu'a.
To jama'a, mai addu'a. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Sai da haɗin kanku ne za a yi kariya. Sai da haɗin kanku ne.